Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri mai farin jini, shirin na Kayi Mun Gani. A yau shirin ma ya ciki cibis da wani ƙwararre zaƙaƙurin matashi mai kishin al'ummarsa. Ba buƙatar yi muku bayani, bari ku ji daga bakin shi baƙon namu na yau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Mustapha Abubakar Dagu, kuma sarkin yaƙi Honorable Sha'aibu Gwanda Gobir a waɗannan local government 30, local government takwas waɗanda yake neman sanata.
Masha Allah. Malam Mustapha, ko za ka yi mana bayanin wane ne Gwanda?
To, Malam Abubakar, tun da farko dai bari in fara ma. Gwanda dai kowa ya san shi, sannan kuma zakakurin ɗan siyasa ne, kuma jigo ne ga siyasa a duk wacce inda take. To a yanzu munan zan ɗan tsaya daga wajen layin in ce ma matasa mu da muka tasowa a yanzu, banda wancan wadda ta wuce. Kaga kamar tun daga 1999 Gwanda ya daɗe ɗan siyasa ne, sannan kuma kaga wanda duk ya riƙa irin ƙananan ƙaramar hukumar mulki, daga nan kuma ya taho ya riƙa ɗan majalisa. Bayan ɗan majalisa akwai ayyuka da dama waɗanda shi Honorable Shu'aibu Gwanda ya rirriƙa, sannan kuma ya riƙa ma'aikatar ilimi da ma'aikatar ruwa da dai sauransu, sannan kuma ya yi House of Representative Isa Sabon Birni. Yanzu kuma a taƙaice dai ne nika so in ɗan baka wannan abun don saboda na san ɗan lokacin da kuka bamu ba lokaci ne na akwai wata magana da nake ganin kana son ka tambaye.
Masha Allah, Malam Mustapha. Ka yi mana bayani a taƙaice na wane ne Gwanda. A matsayin shi na ɗan siyasa, ko za ka iya mana bayani akan irin ci gaban da ya kawo ma talakawan shi, ma'ana mabiyan shi na siyasar da yake yi?
Allahu akbar. Ai da ka ji an ce ma Allahu akbar, wato mutum ya abubuwa da yawa, Allah mai girma kenan. To Honorable Shu'aibu Gwanda Gobir ya yi ayyuka da dama. A cikin wanga shiri naka wanda kace na farko na Kayi Mun Gani, to lalle idan na kama lissafa ma abubuwan da Honorable Shu'aibu Gwanda ya yi, sai mun kai swahi.
To idan ba damuwa, ai idan ba damuwa, muna so ka ba mu kaɗan daga cikin abubuwan da ya aiwatar wa talakawansa, ma'ana magoya bayan shi a siyasa te.
Ba wai kaɗan ba, ka ce mun kamar rijiya ce da zabuwa wadda take tsundum, in ɗan kwalho ma ruwa ga kohi ka ɗan sha, ko kuma gulbi ne ko teku ya ci ko kawai da ka san gulbin maliya na.
Ma'ana ka san yanayin Hausa, ba kowa ke fahimta Hausa ba kamar yadda kake fahimta. Shi yasa na ce ma za ka ɗan tsakuro mana kaɗan daga cikin ayyukan da ya yi.
Ƙwarai kuwa, don saboda Honorable Shu'aibu Gwanda Gobir lokacin da yana House of Representative Isa Sabon Birni ya bayar da ƙira gwab-gwab waɗanga lokacin gwab abinda a gwab wadda ba ma kusan gwab 48 ya raba. Sannan kuma Gwanda Gobir ya yi abin ganga, ya riƙa ya ba da, ya ɗauki ma'aikata lokacin da yana ɗan majalisar tarayya, NDLEA, 'yan sanda da sauransu, over kusan mutum 250 ko kuma in ce haka. Balle ma wanga lokacin ma da yana ras ba, to banda yanzu ma tun lokacin ma da yana ciki. Sannan kuma Gwanda Gobir ya gina riyoji, riyoji waɗanga waɗanda ka sani lokacin ruwa na biɗar ruwa.
Ma'ana riyojin ruwa kenan. Riyojin ruwa kenan.
Da na abin ga ya yi kusan kwara 2,000 ga al'umma ta da waɗanda wai ka wakilta a Isa da Sabon Birni.
Shin a yankunan kusa-kusa da birnin Isa ne aka aiwatar da waɗannan ayyuka, koko a cikin birnin na Isa, koko a karkara ne inda talakawan shi suke?
A'a, Gwanda ai shi baya nuna bambanci. Abin da yawa Sabon Birni shi ya kawa Isa. Local government 20 ward, local government ward biyu ce, wai local government biyu ce, Isa Sabon Birni. To suna akwai ward 21. Sabon Birni ta adda ward 11, Isa ita kuma ita adda ward 10. To duk waɗannan abubuwan waɗannan gaba ɗaya gishirin Gishirin roman demokuraɗiyya da Sabon Birni ta sha shine Isa ka sha, sannan kuma wanda Isa ta sha shine Sabon Birni ka sha. Kai, bari in kai ma magana ma kankan, Gwanda Gobir bai taɓa bambantawa ba, bai taɓa abin gaba na wasu abubuwa, iyaka kawai shi kowa nashi ne, da wanda a hagun da wanda a dama.
Masha Allah, kenan kana nufin a tafiyan siyasan shi baya irin wannan tafiyar da ake cewa na kusa ga wuta shi ke jin zafin ta, kenan duka ɗaya yake ɗuka ɗuka?
A ai Gwanda shi ba babu ruwa ne da na kusa ga wuta, in dai shi ka wakilta, nauyi ne Allah ya azamai, to babu ruwa ne da cewa na kusa ga wuta shi ka jin daɗin, shi ka jin zafinta, shi da na nesa da na kowa. Kai, Gwanda Gobir, har wanda bai sani ba, Gwanda Gobir ya ɗauka aiki. Gwanda Gobir yanzu in abin da nika so in gaya maka nan ne, asibiti ma bari in ɗan tsaya ma Sabon Birni ma nan, lokacin da yana federal constituency, asibiti shi kan karin kai ne sai da ya zuba mata kaya na naira miliyan 11, wani rabin Shu'aibu Gwanda Gobir, domin inganta lahiya da komi, banda waɗanda abubuwan da ya ta aiwatarwa da tsakani, kuma duk abin da ya yi Sabon Birni zai za a ga ya shi Isa.
Ya taka rawar gani gefen lafiya, to gefen samar da ilimi na bai ɗaya na ƙasa na yankin shi, wace rawa ya taka a kai?
To, kayan in fara baka wannan ansa, Gwanda Gobir da ma manoma da malaman makaranta da komi, babu wanda ma ya kauce, don saboda idan Gwanda Gobir ya raba injimomuka ga manoma sama da 1,200, shi Honorable Shu'aibu Gwanda, domin ya san muhimmancin noma tun kafin lokacin gwamnatin Janar Buhari da ya taho ya ce mu yi noma. Gwanda kuma manomi ne, kuma har yanzu kuma yana noma ne. Bayan kuma haka nan, saboda ya san darajar noman, shi yasa kaga ya taho kuma ya inganta waɗannan abubuwan waɗanda ya ma talakawa na Isa da Sabon Birni injimi kusan sama da 1,500. Sannan kuma yanzu idan muka koma da kattarin magana harkar ilimi, to gaskiya lokacin Honorable Shu'aibu Gwanda Gobir an samu ci gaba harkar ilimi, kuma har yanzu duk inda an ka zo, inda ya tsaya da aiki ne, nan ne aka kwaikwaya, don saboda Gwanda Gobir abu ne wanda kishi ne. Sannan kuma takanas ta Kano, wai ko ka kama Gwanda Gobir jita-jita, nan take za ka ganin kuma ya ɗauki hukunci akan wannan abun, ba aiki da gulma, amma in ya gani da ra'ayin ne, shi abun da shi zai aiwatarwa. Sannan kuma akwai wasu halaye waɗanda shi Honorable Shu'aibu Gwanda ɗin yake da su, waɗanda mutum idan ya riƙe su, to iyaka gaskiya, iyaka gaskiya ta ce shi, iyaka gaskiya, bai nuna ƙabilanci, ya sani amana Allah ce Allah ya azame. To duk wanda ka iya waɗanga ayyukan in kana wa abin ganga, duk da yake na san lokacin da an ka bani bai isa na in fassara wasu
Wato haka ne, Malam Mustapha, kenan kana nufin cikin tafiyar wannan bawan Allah ya tallafa wa al'ummar shi sosai da dama kenan.
Inna lillahi wa
Kenan yanzu cikin tallafin da ya ba al'umma shi, kenan akwai wasu daga ciki kenan waɗanda suka samu damar tsayawa da ƙafar su sanadiyyar taimakon da ya ba su.
Lalle Gwanda Gobir ya taimaki al'umma, kuma ko yanzu cikin taimakon su yake, sannan kuma cikin ɗaukar aikin yake, bai tsaya ba, bai daina ba. Sannan kuma da yana primary board, akwai waɗanda sun daɗe sun yi shekarun ya ɗan ya gutu, babu promotion, babu wani abu, amma zuwan Honorable Shu'aibu Gwanda Gobir, saboda sanin mulki da kuma sanin haƙƙin Allah da kuma sauke nauyi da Allah ya azamai, duk kuma ya intar da wanda ya intar, ma'ana haƙƙin da Allah ya ce na mutum ka biya shi haƙƙi ne na zuwa, ma'ana lokacin ci gaban su ya yi, amma kuma ba a yi ba, an bar su nan, kuma Gwanda ya aiwatar da su ba. Lokacin Gwanda kuma yana primary board, shi ne ya yi implement ɗin littattafai da komi waɗanda ake ta yi, an ka rarraba ma ɗalibai da jikunoni da sauransu.
Malam Mustapha, a matsayin ka, assalamu alaikum.
Ya dakata.
Salamu alaikum.
Mallam Bakar, bari in dire. Gwanda Gobir yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda shi ne ya fara yin rijista domin malaman makaranta su fara sanin muhimmanci, miye muhimmancin sanin lokaci, miye halal, miye abin da ba halal ba. Shi an shaida wannan rijista domin mallami yadda gwamnati ta ɗauke shi ya taho, to ya taho ya yi. Sannan kuma a lokacin kuma kan kari albashi, Gwanda wannan ba Matsala ba ce.
Masha Allah, Malam Mustapha, yanzu a matsayinka na masoyin Gwanda Gobir, a taƙaice muke so ka muna bayani wani irin albishir ne kuka ɗauka a wani albishir wani albishir kuka ɗaukan ma mutanen yankin wannan yankin da kake magana a kai?
Kai ɗan jarida, don saboda da ganin dariyar da
Wani albishir ne gare ku zuwa gare su a daidai wannan sabuwar tafiyar da ake a kai ta Kayan Mun Gani?
To yanzu abin da A taƙaice, a gurguje kuma zan baka ansa.
A taƙaice.
Ka san shi alkawari Allah ka cika shi. Sannan kuma bayan haka, Gwanda Gobir shi bai Allah ne ka gwada mai hanya, don ba zai baya in yace sai yayi sai yayi, in dai ya ce sai yayi sai yayi. To saboda hakan ga duk abubuwan nan da ka gani yanzu babu abun da ake shi mu shi yasa ka ga mun ka son Gwanda Gobir, domin namiji ne ba shi da tsoro, domin mu samu masa Allah ya kawo mana ibtila'i. Amma in Allah ya kai mana irin su Gwanda Gobir majalisa, to ina mai tabbatar ma da cewa
Kenan yanzu kana son ka ce man kamar rashin matsalar rashin tsaron da ake fama da ita a wannan yanki na wannan ɗan takara, kana nufin idan lokaci yayi kenan za a kawar da komai, kenan komai za a dawo lafiya lau kenan?
Lalle ban ce ma Gwanda ubangiji ba ne, amma saboda martaba ta da rashin tsoro ne, ni na sani cikin majalisa ƙalubale akan gaskiyar da za a yi da shi ya sannan kuma ba irin waɗanda ka zuwa ba ne wasu kwanta, ba irin waɗanda haka zuwa ba ne wasu su sha madara ko su sha Nescafe.
Masha Allah, Malam Mustapha, lokaci ya mana halin shi. Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai zuwa kuma gaba, zuwa gaba za mu haɗu da ku bidiyo na biyu a cikin wannan shiri na Kayan Mun Gani. Muna godiya.
Mallam Bakari ma yana godiya.
Masha Allah.